An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji ministan wutar lantarki na ba da shawarar cewa a cire tallafin wutar lantarki a Najeriya kawai, kowa ya ji a jika kai tsaye. Ita gwamnatin tarayyar Najeriya ga duniya take cewa da ba din ta cire tallafin mai a tarayyar Najeriya ba, da tuni 'yan Najeriya sun tagayyara fiye da halin da ake ciki yanzu. Yayin da aka ji 'yan kasuwar mai na cewa har yanzu ba suna dakon kamfanin Dangote ne don a gaya musu lokacin za su fara ɗaukar mai don siyo 'yan ƙasa.
Ganin gogoriyar gwagwagwan gurgurar da ake wa shugaba Tinubu cewa watanni 7 fa 'yan Najeriya na jin atatin bayan dafiya ba dafi kwashi. Ya sanya gwamnati tarayya bara tana tabbatar da cewa rashin adalci ne a ce za a yi wa shugaba Tinubu alƙalanci cikin watanni 7. Ta da shi Tinubu ministan ma'adinai ke ƙara jin cewa akwai masu haƙan ma'adinan da suka yi danna da nan da naira miliyan dubu sau dubu sau 2,000. Malaka 'yan Najeriya da har yanzu shiru kake ci.
A ƙarshe dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta daddage cewa maganar ɗauke hedikwatar nan ta hukumar kula jiragen sama fa ba gudu ba ja da baya. Yayin da tsohon gwamnan jihar Zamfarawa Bello Matawalle ke tabbatar da duniya cewa kalaman dattawan Katsinan nan na cewa Arewa ba za ta goya Tinubu baya ba idan ya mai da waɗannan sassa kudancin Najeriya, kalamai ne na dattawan su kaɗai, amma 'yan Arewa suna tare da Tinubu.
Da alamu dai fafutukan Wazirin Adamawa na ƙara taka takara ƙarƙashin jam'iyyar PDP a 2027 na ci gaba da ganin taskaro. Domin kuwa jigon jam'iyyar PDP Bode George ne da yake cewa ya kamata a 2027 Atiku ya zamo babban yaya. Kuma dai kawun da zai rinka ba da shawarwari wa 'yan siyasa masu tasowa. Sai dai game da zaɓukan cika make a Ebonyi, Sokoto da Ekiti, alkalma da yake nunar da cewa hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasa ta rarraba muhimman kayayyaki na zaɓen.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Aliyu Safan Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3379. A ƙarshe dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da ma'aikatan gwamnatin tarayyar da suka ji shiru babu albashi alhalin wata ya ƙare cewa daga wannan rana ta Alhamis za a fara jin ƙarar ƙararrawar biyan albashi a wayoyin 'yan Najeriya ma'aikatan gwamnatin tarayyar. Da babban akanta janar gaya duniya a wannan rana ta Alhamis cewa a gaskiyar magana matsala aka samu, amma yanzu an daidaita sahu. Shi kuwa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike Bulla yana gaya wa 'yan ta'addan da ke tada hayaki cewa ya kamata sani maganar fatattakas a babban birnin tarayya Abuja fa ba gudu ba ja da bayan da Nyesom Wike ya ce yanzu fa fito na fito ce ta rage tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya 'yan bindigan, da ya ce tun da 'yan bindigan sun lashe takobin ba za su bar 'yan Abuja su yi bacci ba. To su ma fa ba za su yi bacci ba a cewa Nyesom Wike da ke zagaye a wani rana ta Alhamis, da ya tabbatar da 'yan bindigan cewa ɗauki ɗaiɗaya za a sai an tabbatar da an tattara su. Kalaman Nyesom Wike na zuwa ne sa'o'i kaɗan da aka 'yan bindigan sun afka wata unguwar da aka ce sun sace mutane, ciki har da wani babban darakta na gwamnatin tarayya, bayan sun tsallaka mai katanga sun afka gidan lokacin da suka kai wani hari da sanyin asubar wannan rana. Game da maganar zaɓukan cike gurbin da ke tafi kuwa, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar Akanga yana gaya wa rankata kafatanin jihohin da za a wannan zaɓukan cike gurbi cewa yanzu fa dama ce ta ƙara samuwa ga rankata kafatanin 'yan Najeriya su tabbatar wa jam'iyyar APC cewa azabtar da su da take a Najeriya fa sun riga sun gaji, saboda ka ta ƙara gaba. Atiku Abubakar ya ce jihohin Ebonyi, Yobe, Borno, Kaduna, Benue, Ondo, Taraba da Iko da Kebbi jihohi ne da za a yi gwajin kwanji don cike gurbin, da ya ce ya kamata da su tabbatar da jam'iyyar APC cewa sun gaji da gashin gallaza musu ta take a wannan ƙasa. Ita kuwa masajjan tare Najeriya tabbatar da duniya ta yi cewa irin zambarmar zungurin naira da dala ke yi a kasuwar wannan ƙasa ta sa dole ne kawai ta ga bayyanar gwamnan babban Bankin Najeriya idan Allah ya kai ranar Talata ta makon gobe. Da masa suka ce dole ne gwamnan babban bankin ya fashin bakin baje bayani ta yadda aka samu dalar ta fara zambar da aka ce ta zunguri naira 1,500 da ɗoriya. Sai dai da yake in an gayyaci jami'an gwamnatin ba cika amsa suka yi ba, tun masu kilan tare Najeriya ta ɗauki wani mataki ganin ta aike da goron gayyata ba a amsa goron gayyatan ba. Inda masu kilan tare Najeriya ta bulla wani rana ta Alhamis tana tabbatar da duniya cewa ta ba da kwanaki 7 ga hukumar kwana-kwana ta gwamnatin tare Najeriya da ke kashe gobara akan cewa ta tabbatar da ta tattago kuɗaɗen da ake zargin ta zukulkule da suka kai naira miliyan 1,000 da miliyan 484, wanda masaukilan tare na ta ce ta kafa kwamiti kuma sau uku tana aiki da goron gayyata ga ita wannan hukuma ta kwana-kwana ta zo ta baje bayani akan wannan kuɗaɗe da aka ce an hankaɗa su ne tun lokacin yaƙi da cutar corona don a yi aiki da su, ba a kuma san me aka aiki da su ba, sannan hukuma bata zo ba. Saboda haka masaukilan tare na ta ce a tattago wannan kuɗaɗe a dawo da su lalita cikin kwanaki 7. Idan kuma ba haka ba, mahukuntan hukumar kwana-kwanan za su taka tarko matuƙa. A gefe guda kuma, ministan ma'adanai tare Najeriya Dele Alake aka je na gaya wa duniya cewa yanzu aka dai ya gano masu haƙan ma'adanan da aka ba su lasisi a Najeriya fa sun riƙe kuɗin Najeriya da ya kamata su ba su na samun ma'adanan da aka ba su dama a Najeriya, da ya ce kuɗin fa sun haura naira miliyan dubu sau dubu sau 2,000.
Ɗan Najeriya da ya aune da ministan ma'adinai Dele Alake yana idan akwai bashi da masu haƙan ma'adinan nan suka riƙe gwamnatin tarayya da ya kai naira miliyan dubu sau dubu sau 2,000. Ta yi kuma aka bar su, ina maganan bashi ka haƙo ma'adini baka biya da zinariya ba. Ka dai magana harka ce ta babba da jaggayi suke yin wacce suke so wurin haƙo ma'adinan nan. Ba kuma wanda ya isa. Arewatawa gashi sun bar mu da 'yan bindiga, duk kuma sila haƙan ma'adinan ta nan asumo. Amma ɗan Najeriya ya ce, to dai kam ya kamaci a yi wacce za a yi, su biya Najeriya na buɗan kuɗin su da ana fama da ta. Ko da yake kowa amsa ma fa sai hankali dan ba Najeriya ba zai rambatsa tozali da su ba. Ko da girma yadda aka siyo haka za a sai da inji ɗan Najeriya. Allah dai shi kyauta.
To sai na karamar kuma gabin jihar Kaduna, maganar zaɓen cike gurbi na masu kilan tarayyar Najeriya ce ta jawo jigajigan jam'iyyar APC irin su Honorable Hamza Aminu Dan Zariyan da ya zaburo a guje. Ya rabe cewa ya zama wajibi da ya ƙara jaddada wa duniya cewa idan dai gori za a yi na abin da aka yi a baya, to babu yadda za a yi ma al'ummar karamar kuma gabi su zaɓi jam'iyyar PDP, domin ko Honorable Zayyad Ibrahim ya riga ya zube ayyuka ko ta ko ina karamar hukumar gaban da ya ce shi za a dangwala wa don tabbatar da ya koma majalisar wannan ƙasa.
Na zo na gaya ma mutane a bar faɗa a gori, mai ƙaramin asali ya kuka. Na ji wani ana ce mishi Sarkin Zana ya fito gidan rediyo yana magana akan wai Usaini Jale ya yi shugaban karamar hukuma. To sai ya fama mana inda yake mana ciwo. Ba a taba shugaban karamar hukumar da ya samu kuɗi a karamar hukuma sama da Usaini Jale ba. Amma ni a gari na na Rigasa, bayan Usaini ya ɓata mu mutanen Rigasa suna, ya kira mu baƙi, ya ce mana mu baƙi ne, yau ga ɗan gari ya je wurin baƙi neman ƙuri'a. To a wannan lokacin ne fa Usaini ya ɗauko wani abu da ake kira butan shayi, aka zo da injin oil, aka zo da duwatsu a wannan titi da ake kira na Lakwaja Road, ƙasa jikin makaranta, aka zuba duwatsu da butan shayi da injin oil, wai da sunan an mana titi. Ruwan farko ruwa ya share wannan titin. Malam, zaka hada da ciyaman Shehu Kwarau, malam, zaka hada da ciyaman Jabir Kamis, wanda su ne bayan shi zaka hada da su. Sannan ina so in faɗi dalilin da yasa na ce a bar faɗa ai gori. Ayyukan da Zayya Ibrahim ya mu mutanen karamar hukumar Igabi, ina so in tabbatar maka, Malam Isa Lawal Ikara, sai an shekara 40 a karamar hukumar Igabi tarihi bai manta da Zayya Ibrahim. Wannan dalilin ne yasa nake son mutanen Igabi ranar Asabar 3 ga wata su fito kwansu da kwarkwatan su zaɓi Right Honorable Zayya Ibrahim, domin tura wakili irin Zayya shine abin alfahari ga al'ummar karamar hukumar Igabi.
Amma dai ai suna cikin kan gwada wannan ne, kwana nawa yayi?
A'a, maganan gwaji na san dai iya inda zaka fake ka ce ai ya je kotu. To shin ba a je kotu a Ikara Kubau ba? Shin ba a je kotu a Makarfi Kudan ba? Shin ba a je kotu a Kaduna South ba? Shin ba a tafi kotu a Sabon Gari ba? Amma ƙaramin aiki wa inan mutanen suka yi ma al'umman su, shi wannan na gaya maka cika tsere ne. To shin zaka je ka zaɓi mutumin da director campaign ɗin shi ma in ya ɗaga shi awa, in ya ɗaga waya ya kira shi ba zai ɗauka ba?
Amma wa ya gaya muku tunda abin cikin jam'iyya?
Wani to in abin cikin jam'iyya, mu ba ma tare da 'ya'yan jam'iyyar. Malam Isa Lawal Ikara, tun da na shiga PDP a 1999 ban taba fita ba sai a 2022. Kaga kuwa har gobe abokanai na waɗanda nake Da su mafi yawancin su 'ya'yan PDP ne. Wannan dalilin yasa na ce maka 'ya'yan PDP ma na kuka akan zaɓen da suka yi ma Usaini.
An fice dama wannan kujera ta ku ba a maimaita ta.
Kamar yaya ba a maimaita ta? Ai abin da nake so da kai ka fahimta, wa'incan wa'inda ba su maimaita ba dama ba su yi abin a zo a gani ba ne. Wannan ko na ce maka mazaɓu 12 muke da su a ƙaramar hukumar Igabi. Babu mazaɓa ta kansila wanda Zayya Ibrahim bai yi ayyuka sama da 10 ba. Babu mazaɓa ta kansila da zaka je baka cidda aikin Zayya Ibrahim ba. Kuma ni na faɗa maka, na ce yau abin takaici, abin kunya, kamar irin sarkin zana wanda kullum yana gidan baban Halima, baban Halima na taimakonsa, sai a wayi gari wai ka zo kana maganan TB Center.
To ya koma gori ne?
Ba maganan gori ba ne. Ni yanzu ya zo ya nuna min TB Center a Rigasa. Na ce maka ba duk wanda ya zo ya nuna min aikin Usaini Jala a garin Rigasa, na yi alkawarin ɗaukan mota na in bashi kyauta. To wannan mutumin ne zamu zaɓa? Ai zaɓen Usaini kamar ka ɗauki ƙuri'an ka ne ka jefa a cikin teku, za ka ji ta tafi.
A ƙarshe, ɗan Zaria, me kuke gani na alamar cewa za ku iya wani tasiri? Dan ana magana kamar ba a yayin ku, gashi mutumin yana gaban ku da ƙuri'a.
Tasirin da muke da ita shine muna da yaƙini al'ummar ƙaramar hukumar Igabi sun yi da sun sani na zaɓen Usaini, kuma muna da yaƙini mutanen ƙaramar hukumar Igabi za su zaɓi Zayya domin sun ga irin ayyukan da Right Honorable Zayya Ibrahim ya ma al'umma. Kuma muna da yaƙinin in Allah ya so yarda, Allah muka roƙa, shi zai ba mu zaɓe. Ai na gaya maka, Malam Isa Lawal Ikara, mutumin da ya je Gwaraji ya kasa faɗin aikin da ya a Gwaraji, shi Usaini yau na ce maka titi ɗaya kawai zan nuna na Jabir Kamis ya shafa abin da Usaini ya a shekara 4 yana shugabancin ƙaramar hukuma, wanda yake samun direct allocation daga federal government. Ka gaya mun chairman ɗin da ya samu direct allocation daga federal government in ka cire Usaini a ƙaramar hukumar Igabi. Amma ka zo ka gaya mun aikin shi na naira miliyan 10 a ƙaramar hukumar Igabi, babu ko ɗaya.
Jigon jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Igabin shiya ta bin jihar Kaduna, Honorable Hamza Aminu Dan Zaria kenan. Lokacin da ya zaburo yana mai gaya wa duniya cewa idan dai maganar zube ban ƙwaryar zube ayyuka ga al'umma ne, to Honorable Zayyad Ibrahim na jam'iyyar APC ya riga zube ayyuka kwata na ƙaramar hukumar Igabin, da ya ce al'umma su tabbatar da sun tunkuɗe PDP a ranar zaɓe don zaɓen jam'iyyar APC a wannan Asabar da ke tafi.
To sai dai daga mamakon murginar da ake yi wa godin shugaba Tinubu na cewa tun da ta zo kan madafi kwaf 'yan Najeriya ƙara tsilmaka ba su kai cikin waba'i na babu da talauci. Alkalma da dai suka yi fadar shugaban ƙasa tana tabbatar da cewa ya dai kamata 'yan Najeriya su yi adalci. Babu yadda zai alakanta matsaloli da ake fama da su da shugaba Tinubu. Domin kuwa idan aka yi ƙididdiga, watanni 7 kenan Tinubun ya dafe madafikon Najeriya. Babu yadda za yi kuma alakanta matsalolin Najeriya da cewa shi ne ya tattako su. Ministan watsa labarai ya ce dole dole su roƙe Najeriya cewa a ƙara haƙuri. Tsare-tsare ne sabbi katakar shugaba Tinubu ya ɓullo da su a Najeriya, wanda dole dole ne 'yan Najeriya za su ji matsin lamba cikin 'yan watannin nan, amma dai a ƙarshen ƙarshe za a samu matsayi da 'yan Najeriya za su dara game da fafutukan shugaba Tinubu na sai ta fasalin Najeriya. Ministan watsa labarai Muhammad Idris ya ce muna kai gwauro da mari. Kai ma dai haka ke maka shugaba Tinubu ba dare ba rana aiki yake ziryan domin ganin an magance ƙalubale da dama da suke damu wannan ƙasa. A daka kalubalen Najeriya ba wanda za a karkare cikin watanni ba ne. To sai dai a gefe guda fafutukan Wazirin Adamawa na ganin ya taka takarar neman shugabancin ƙasar na a 2027 na da yake ci gaba da ganin tasgaro. Da kuwa jigon jam'iyyar PDP Bode George ne da ya bare na tabbatar da cewa lokaci yayi da ya kamata Wazirin Adamawan ya zamo babban kawu ko babban yaya wa 'yan siyasa a 2027, ya zamo ɗan ba da shawara kurum, amma ba maganan ya ke kashe kasan taka takara a 2027 ba. Bode George ya ce ɗan uwa Atiku Abubakar fa yanzu yana da shekaru 77. Idan kuwa muka kai shekarar 2027, shekarun shi 81 a duniya. Kaga kenan kodi da nake dosan 80 babu wanda yanzu zai ta tago ne ce zai bani kujerar minista. A daka kamata yayi a ce Wazirin Adamawan ya zamo babban kawu da zai rinka ba da shawara wa 'yan siyasa, amma ba ya makalkale wa takara a 2027 ba. To sai dai a gefe guda wasu al'ummomin yankin karamar hukumar Kubau ɗin da suka fito suka yi zarge-zarge.
Kan wasu gonakinsu ne suka ƙara ɓulla suna nunar da cewa a wancan lokacin fa sun yi bayanai ne a gunguce ba ta da fahimta ba. Yanzu dai suna neman Dr. Zakar Damo ya yafuwa ya kuma yafe, domin dai sun fahimci ina gizo ke saka.
Sunana Abubakar Abdulkadir Ancau, wanda aka fi sani da Abubakar na Tafida. Bayan mun zo wannan gidan rediyo mai albarka, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu iko mun dawo bisa fahimtar wani al'amari muhimmi da ya kamata mu dawo mu yi bayani akan shi. A zuwan farko mun zo mun yi bayani game da matsayin guri na gwamnati wanda aka ba mai girma Dr. Abbas Tajuddin akan cewa Shehu Zakari ya ƙwace mana gona. To, bisa bincike mai zurfi mun fahimci cewa Shehu Zakari Damau wakili ne na Abbas Tajuddin, ba zo ne da ya ƙwace mana gona ba. Wannan dalilin yasa muka ga ya kamata mu zo mu yi bayani saboda mutane su fahimta, duniya ta fahimta, kuma kowa ya fahimci wannan abun. Kuma ina godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo fahimtuwan wannan al'amura, kuma ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna da mai martaba sarkin Zazzau da shi Dr. Abbas Tajuddin. Ubangiji Allah saka musu da alkhairi. Nagode, nagode, nagode.
Ni ne Muhammadu Tukur, wanda muka zo muka ce gonakan da muka tsara muna tunanin Shehu Zakari Damau ya karɓe mana gonakai, ashe ba haka bane ba. Shehu Zakari Damau wakilin mai girma Tajuddin ne. Saboda haka mun zo mu ba da haƙuri bisa ga maganan nan da muka yi ba haka bane. A yi haƙuri, mun kuma gode, mun gode, mun gode.
Yanzu an warware?
Eh, yanzu an warware, mun kuma gode, mun kuma gode.
Assalamu alaikum, ne Sunu Suleiman. Yawwa, ina cikin daga waɗanda suka zo suka kawo ƙorafin nan. To amma yanzu mun bayan mun ji bayanin ba haka nan ba ne. Yanzu mun dawo ne mu ba da haƙuri akan al'amuran da muka yi da sarkin Zazzau mai martaba, Allah ka ba ƙara ma girma, Allah dan Allah ka yi haƙuri, da shi kuma Honorable Tajuddin Safika, shi ma akan sunan shi da muka faɗa, dan Allah dan Annabi ya yi haƙuri, da kuma Shehu Zakari Damau, shi ma muna ba shi haƙuri da abun ya kasance yadda muka tunanin shi ba haka nan ba ne, a yi haƙuri dan Allah.
Sunana Ali Idris, wanda aka fi sani da Alin Gidan Sidi. Mun dawo wannan gidan rediyo mai albarka kuma mu ƙara gaya wa mutane bisa bincike da muka yi, wannan abu da muka zo muka faɗa cewar ana yaɗa jita cewar Shehu yana bi yana karɓar kuɗaɗe a hannun jama'a, ƙarya a masa. Saboda haka mun zo mu fahimtar da al'umma abun nan ba haka yake ba. Shi kuma Shehu ya Allah ya ƙara mai haƙuri, saboda Allah ya bayi shugabanci. Daman dole ɗan adam idan kana aiki jarabta ta samu, to kuma wannan jarabta ce. Saboda haka muna ba shi haƙuri. Assalamu alaikum.
Kubau kenan suke mika sako na neman abuwa wa Dr. Zakar Damo ɗin da suka yi batutuwa a kan shashir an ce kace da suka ce fa sun yi batutuwa ne a gunguce, amma dai ya dubi jallaye afuwa akan wannan batu.
Daga yankin NDC karamar kuma Gabin shiya ta bin jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar, Malam El Ma'azi NDC ne ya zaburo da mai cewa mulki dai Allah ke ba da shi. Saboda haka ya ce abin da tsohon masu wakilan tarayyar Najeriya Honorable Zayyad Ibrahim ya yi wa al'ummar karamar hukumar Gabi ya isa a mai ruwan ƙuri'u a ranar zaɓe.
Da farko duk wani musulmi ko kuma duk wanda yake wani addini ma, a addininsa zai ji an ce mulki na Allah ne. Saboda haka idan wasu na ganin cewa ba za a kai ba ko ba za a yi ba ko ba za a iya ba, to suna ja da abin da Allah ya shirya ne, kuma mulki nashi ne a lokacin da ya so, a san da ya so, ga wanda ya so, kuma wurin shi muke nema. Saboda haka ba mu da fargaba na wani surutai ko wani abin da za a ce game da sake zaɓe da za a yi. Da izinin Allah muna da nasara, muna nema a wajen Allah.
To almazo suna ta ganin cewa wai kun ɗauki wani matakai da wani gefe a tsorata ne ko menene da inda ake kallon cewa ba za ku yi adalci ba?
Ai tsarin ɗaukan mataki wa haka yake ba. Mutanen da suke da gwamnati, mutanen da suke da shugaban ƙasa, mutanen da suke da gwamna, mutanen da suke da 'yan majalisu, amma kaji sun ce bari su yi yawo su gaya ma mutane manufofi, su gaya ma mutane abin da suka yi, su gaya ma mutane dalilin da yasa suke so a sake zaɓen su su dawo. Ai alhaji, ba wani matakin da za a ɗauka wai na wata farfaganda ko na wani ƙwace ko na wani nuna fin ƙarfi ko na wani aiki ne aka yi zuriyan shi. Za a je a ce ma mutane ku zaɓi wanda ya yi makarantun nan ya dawo ya ƙarasa, ku zaɓi wanda ya yi boreholes ɗin nan ya dawo ya wasu, ku zaɓi wanda ya solan nan ya dawo ya wasu, ku zaɓi wanda ya bada takin nan ya dawo ya wasu, ku zaɓi wanda ya saka 'ya'yanku a custom, soja, navy, road safety, immigration, fire services ya dawo, ku zaɓi wanda ya zo ya karɓi credentials ɗin 'ya'yanku, ya nema musu makarantu, ya biya musu admissions. Shine kawai, ba wai faɗa bane ko wani banga ko wani hauragi iska.
Saboda haka mu ba wani abin da muke tsoro, muna da hope a wurin Allah muke nema, kuma mun san Allah zai ba mu nasara. Mu yawon da muke ma fa ba na kamfen ba ne. Na tunatarwa ne. Ai kamfen na wanda bai yi komai ba ne, zai je roƙi arziki ya ce zai kaza. Amma mu muna tunasar da mutane abubuwan da aka yi ne. Wasu a wani unguwan ne ga sun ce kai ka sai mana janareton masallacin Juma'a, kai ka sai mana kaza, kai ka kawo mana transformer, kai ka gyara mana wuta. Duk wannan ayyukan da ake lissafowa Zayyad Ibrahim ya yi fa, ya yi su ne a wata 7 farko. Da yanzu akwai wani akan kujeran a wata 7 har yanzu babu abin da ya tsinana.
To kana jin da kuka je kuka zaga ba ku samu wani ƙalubale ba cikin
Alhaji, wani ƙalubale za mu samu? Sai dai labarai da muke samu. Suna bin Facebook, suna bin duk wani social media, sun ga an ba 'yan majalisu kuɗaɗe, kuma shi wannan ya handama nasu. An ba da kuɗi an ce a sai shinkafa a rage mutane raɗaɗi. To kila dai ko ya saya an ci a gidansu.
Wannan ba zargi ba ne, Elmas?
Alhaji, wani zargi bayan kowane dan majalisa yana nan a social media? Shugaban kasa ne ya tausaya ma mutane halin da suke ciki, ya ba da kuɗin ya ce a raba musu, kuma aka raba, kuma ba a ɗauko an kawo ba. Ko da ke yanzu an ce an saya, wai ana nan an auna mudu mudu za a ba mutane. To muna roƙon mutane in sun karɓi mudu mudun nan, dama hakkin su ne, su fito su nuna ma gwamnatin APC mubaya'a da goyon baya sakamakon irin abin da ta yi musu na alkhairai. Shi Zayyad Ibrahim, idan ka kalla, ka kalli zamansa tare da baban Halima, zamansa tare da shi jigon tafiyan ma, shi makogoron jam'iyyar APC din a karamar hukumar Igabi, Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani. Ai ka san tafiya ake ta Allah da Annabi, tafiya ake ta san mutane su ci gaba. Ka je Riga Cikun din ka tadda kwamfutocin da Zayya ya kawo don 'ya'yan mutane su samu ilimi. Ka je Jaji ka ga kwalta, ka je Barakallahu ka ga kwalta, ka je NDC ka ga kwalta. Alhaji, dan majalisa ne wanda yake nuna abin da ya a ƙasa. Alhaji, ba labarin iska ba. Mun yi 'yan majalisun tarayya ɗai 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 wajen guda shida a siyasance, ba ka iya kawo abin da suka yi kaf ka lissafa ka haɗa. Wannan bawan Allah shi kadai ya zo ya kawo ayyukan nan a tenuwa ɗaya. Bai taɓa sai da aikin kowa ba, duk abin da aka bashi na haƙƙin mutane ɗaukowa yake ya kawo.
Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC a yankin NDC karamar hukumar Igabi, El Mu'az NDC kenan. Lokacin da ya taso na mai tabbatar da duniya cewa irin abubuwan da san barkan da Honorable Zayyad Ibrahim na jam'iyyar APC ya yi wa al'umma karamar hukumar Igabi ya isa mai ruwan ƙuri'a, ba ma sai ya yaƙin neman zaɓe ba. Sai dai shi jigon jam'iyyar PDP Alhaji Jafar Dan Baba Zaburuwa yana mai gaya wa duniya cewa wannan zaɓe da za a yi na cike gurbi a karamar hukumar Igabi, Honorable Usain Muhammad Jalo kawai kamata a jibga ƙuru a ranar zaɓe. Yana mai cewa Usaini Jalon ya jirge ayyukan a zo a gani tun lokaci na shugaban karamar hukuma a Igabi.
Na zo roƙon alfarma ga jama'an ƙaramin hukumar Igabi, musamman mazaɓun da aka soke wasu akwatukan da za a canza zaɓe. Zaɓe za a canza ne tsakanin Husaini Jalo da Zayya. Kuma a wancan karan duk akwatukan da aka soke, Alhaji Husaini Muhammad Jalo shi ya ci wannan akwatuka. Yanzu kuma bisa wani dalilai aka ce a dawo a sake zaɓe. To ina kira ga wannan mazaɓu, yadda suka zaɓi Husaini Jalo wancan karan, muna roƙon alfarma su ƙara zaɓen shi a wannan karan. Ba muna magana ne ga 'ya'yan jam'iyyar PDP kawai ba, duka kowane ɗan jam'iyyar, ɗan jam'iyyar APC da ma kowane ɗan jam'iyya, mu tare mu zaɓi Alhaji Hussein Jalo. Sakamakon shi ne adali, shi ne mai son ci gaban ƙaramar hukumar Igabi, shi ne ya raya ƙaramar hukumar Igabi. Duk wata makaranta za a gani a ƙaramar hukumar Igabi, Hussein ne ya gina ta, shi ya gina ta, ya kawo malaman makarantu. Shi ne kuma a ɗan hawan nan nashi ɗan watannin da ya yi yanzu ya ɗauki ma'aikata aiki, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai ma'aikata ma a jiha, akwai a Abuja. To kaga irin shi muke so. Kullum muna son mutum mai son ci gaban karamar hukumar Igabi ne. Ai abin da ya sa suke ta ruwa suke tsaki ba suke tunanin ba su yarda da kaddara ba. Wannan fa abu ne kaddara, kuma sun faɗi zaɓe, ya kamata su rungumi kaddara. Amma su wasu dole suna nufin dole sun mulki. To daga wannan karo za mu nuna masu insha Allah karamar hukumar Igabi ba nasu ba ne. Za kuma mu musu ritaya a siyasa gaba ɗaya insha Allah. Daga wannan karo za su san 'ya'yan karamar hukumar Igabi wayayyu ne su. Abin da suke nufi, sai in lokaci ya lokacin za a amfani da kasu fito da kuɗi su zaɓe ka, daga nan sun zubar da kai kenan. Idan har muna so mu ci gaba karamar hukumar Igabi, mafita mu zaɓi Alhaji Hussein Jalo. In ka duba wa'annan mutanen sun sa karamar hukumar Igabi aljihunsu, kuɗin karamar hukumar Igabi ya zama da hidi su raba raba. Irin wannan abin ne ba su sun san Hussein dole in dai na kan kujerar nan dole a yi ma ɗan karamar hukumar Igabi aiki, ba zai taɓa yadda da kashin mana ba a karamar hukumar
Kenan akwai shirin kawo al'ummar karamar hukumar Igabi ci gaba?
Sosai, shi kullum shi ne shi kenan. Kai, akwai abubuwan da sai bayan zaɓe idan mun zo ƙarin murna za mu ga mu kururun Alhaji Hussein Jalo ci gaban karamar hukumar Igabi.
To an ce, na ji an ce sun raba atamfofi da kuɗaɗe, musamman masu da ba su kan mulki, ko kuma ku raba ba?
Wa'annan atamfofi da suke rabawa na cin amana ne. Atamfofi na Uba Sani. Uba Sani nan shi ya ɗauki atamfofi ya ba su dan ya ci zaɓe, saboda suna son ya faɗi, shine suka ɓoye wannan atamfofi.
A ce dai kai ka faɗin mulki, ka ce dole kai sai kai mulki, ko sun karɓa kasa zaɓa. Alhaji Sirajo, idan mutum aka ce yau ka yi mulki, jama'a da suka zaɓe kai suka ce ba su ƙara zaɓen ka ba, ya kamata ka haƙura. Amma sai ka ce kai dole dole sai ka yi mulki, ai ba shi ne hujja ba. Yanzu in ka duba, ba maganan jam'iyyar PDP ake ba, mun zaɓa mazaɓu gaba ɗaya, da 'ya'yan jam'iyyar APC da 'ya'yan jam'iyyar nasu da 'ya'yan jam'iyyar PDP gaba ɗaya ana sai Hussein Jalo, sakamakon irin abu da aka mai. Saboda kuma kowancan zaɓen ba jam'iyyar ɗaya ta zaɓi Alhaji Hussein Jalo ba, saboda irin asasa ƙaramin kuma da yi, saboda san ci gaban ƙaramin kuma da yake a gaban shi. Idan ka duba Alhaji Hussein Jalo, tun da ya hau mulki shi fa bai gudu ba. Asabar da Lahadi sai ka gan shi, ko ya kake, ko min talaucin ka, ko ya kake, ko kana tafiya da ya rufe ni, in dai Asabar ya ware ranar da za a gan shi, haka Lahadi ya ware ranar da za a gan shi, wanda idan kana da bukatunka ka je ka miƙa mashi, kuma insha Allah za a duba za a yi. To irin wayannan mutane ya kamata mu zaɓa, ba wanda tunda muka zaɓe su sai da ya shekara 4 mu gan shi, sai lokacin zaɓe ya yi sannan ka lokaci a zaɓa. To insha Allah daga wannan karo mu muhimmin ta a siyasa.
Alhaji Jafar Dan Baba kenan, ɗaya daga cikin magoya bayan Honorable Hussein Muhammad Jalo na jam'iyyar PDP da za a zaɓen cike gurbi da shi. Lokacin da ya leƙo yana mai gaya wa duniya cewa Hussein Muhammad Jalo ya kamata a ƙara tabbatar ƙuri'u, domin dama da aka yi zaɓen a baya shi ya lashe wannan akwatunan ake neman sakewa.
Daga maganar zaɓuka na cike gurbi kuwa da zai gudana Asabar na rahotanni ne ke da cewa jihohin Sokoto, Ekiti da Ebonyi da dai sauran jihohi da za a gudanar da zaɓukan na cika make. Hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta rarraba kayayyaki muhimmai na gudanar da wannan zaɓe. Alhaji kwamishinan zaɓe a jihar Ebonyi, Pauline Onyeka, tana tabbatar da cewa sun riga sun yi nisa wurin rarraba kayayyakin zaɓukan nan da za su gudana na cika maki. Za kuma su tabbatar da adalci da daidaito a lokacin zaɓen. A cewa ta jam'iyyu takwas ne dai za su fafata a zaɓen da suka haɗa da APGA, APC, Labour Party, PDP, SDP, NNPP da jam'iyyar ADC da APP. A Plateau ma dai zaɓuka da za su gudana na majalisar da DJ a ƙananan hukumi shidda. Hukumar shirya zaɓen ta ce ta riga ta shirya tsafta kuma rarraba muhimman kayayyaki domin gudanar da wannan zaɓe. Cama dai jihar Ekiti san makalu hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta riga ta ba da sanarwar cewa muhimman kayayyaki fa sun riga sun fantsama. Cama dai jihar Sokoto rahotanni ne ke nunar da cewa muhimman kayayyakin zaɓe na gudanar zaɓuka na cika makin, a cewa Hau Ali Kakiwa, sun riga sun shiga hannun jami'an hukumar shirya zaɓe mai zama kanta ƙasan da za su tabbatar da gudanar da wannan zaɓe. Har ma dai a cewar ta mu ware kimanin 'yan sanda 15 da za su kula da kowane akwatin zaɓe domin tabbatar da an gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci ba tare da ɗungushewa masu saka ƙuri'a ba.
Daga dagar dargar da hukumar gwamnatin Tinubu da ake cewa tana ta tumurmusa 'yan ƙasa saboda irin halin haula da aka shiga kuwa, ministan 'yan labaru na gwamnatin Tinubu aka je na tabbatar da duniya cewa ai wannan azaba da ake ganin ana sha a Najeriya fa Allah ne ma ya tsallaka da 'yan Najeriya, domin da ba a cire tallafin mai a Najeriya ba, to da Allah kaɗai san halin da ake cikin. Da cewar ministan yaɗa labarun tarayyar Najeriya Muhammad Malagin da ke jirgin jawabi a wannan rana ta Alhamis, yanzu hakan ma da hakan da kyar ake samun kuɗin da za a gudanar da ayyuka a Najeriya, balantana kuma da a ce an ci gaba da biyan tallafin da ya ce ya riga ya ta gaira lalitar wannan ƙasa. A saboda haka ya ce Tinubu na sana cewa ana wahala, amma dole ne ya cire tallafin na, saboda haka kawai a ci gaba da haƙuri. Dama dai an ji ministan wutar lantarkin tarayyar Najeriya Adebayo Adelabu na gaya wa 'yan Najeriya cewa ya kamata ma a sani lokaci yayi da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta cire tallafi na wutar lantarkin tarayyar Najeriya da ya ce ana bin Najeriya bashi na tallafin wutar lantarkin da ke ta gaira aljihuntan, da ya ce ya kamata a cire tallafin nan kawai. Idan ya so ko na ɗan Najeriya ya biya kuɗin wuta kai tsaye, alabashi wutar ta samu ta tsaya ba ta da an samu tangarɗa ba. Tangarɗa kuma ita ce 'yan kasuwar mai ke cewa suna neman gani biyo bayan cire tallafin da suka ce sun tsira ido ne ga kamfanin mai na Dangote, wanda aka ce mata ta Dangoten ta riga ta fara tace mai, kuma yanzu haka ana ta jira ne a ga an sako shi kasuwa. 'Yan kasuwar suka ce har yanzu dai ba san me farashin man kamfanin Dangoten ba, ba san kuma nawa za a fitar, ya za a raba ba, har yanzu dai suna ta dogon dako ne. Da shugaban ƙungiyar dillalan mai a tarayyar Najeriya Alhaji Abubakar Mai Gandi ya gaya wa duniya cewa har yanzu dai suna jiran matatan mai ta Dangoten don sanin manufa. Manufar kuma amma ta tattare hukumar kula da jiragen saman tare Najeriya zuwa Iko ita ce ta jawo hankalin ministan sufurin tare Najeriya Mr. Festus Keyamo, da ya ce a gaya.
Duniya ɗauke hukumar kula jiragen saman daga Abuja zuwa Ikofa ba gudu ba ja da baya. Kiyama ya ce ya kiyaye irin kuɗin da ake narkawa na zirga-zirgar ma'aikatan ita wannan hukuma daga Abuja zuwa Iko sun kai akalla naira miliyan 1000. Da ya ce ba za a ci gaba da dumbuza wannan kuɗaɗe ana hankaɗa ba, saboda dole ne kawai a ci gaba da haƙuri. Za a tattage wannan hukuma a kai ta Ikon, da ya ce wannan kuma ba gudu ba ja da baya. Tuni ma aka ji tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ministan tsaron tare Najeriya Muhammadu Bello Matawalle ya taso yana tabbatar da duniya cewa kalaman dattawan jihar Katsina da suka ce idan aka ɗauke wasu sassan gwamnatin tarayyar Najeriya daga arewacin Najeriya zuwa Eko, to za a gama da tangarɗa daga arewacin Najeriya domin 'yan arewa ba za su zaɓi Sanata Bola Ahmed Tinubu ba. Kalamai ne na dattawan jihar Katsina da Bello Matawalle ya ce a gaya wa duniya gaskiya. 'Yan arewa suna yayin Tinubu, kuma Tinubu na kowa ne a Najeriya. Saboda haka bai kamata ma a ce wai dattawan za su zo suna barazana da burga na cewa wai za su iya ɗaukar matakin ganin ba a zaɓi Tinubu ba a wannan ƙasa. To sai dai mu da yake ba wani mataki za mu ɗauka illa na tattaro saƙonnin ku mu karanto, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa ku faɗawa jam'iyyar APC ta gaza a Kaduna da Kubau. Shikenan APC ta yi abin kunya, ba ta mana komai ba. Sakon Ibrahim akwai mai fambeguwa kenan. Sakon mana gaba kuwa ya ce salam, wai shi shugabannin mu sun san halin da muke ciki kuwa na tsadar rayuwa? Ya dai kamata dan Allah su tausaya. Sakon Raba mai gwaba ɗanja. Shi kuwa Abdulrazak garkuwan Fulani cewa yayi an ce ka ce muna godiya da damar da kuke bamu, sannan ku faɗawa gwamnonin Arewa cewa yadda suka turawa alƙalai miliyoyin naira a kotuna har suka samu nasara, Allah sa su ƙara janyo wasu mulamalan kuɗaɗen su yi wa al'umma aiki. Yayin da shi kuwa Kabiru ɗan Alhaji unguwar Tofa Maska ya ce an ce ka ce ku tunasar mana da shugaban ƙaramar hukumar Funtuwa Malam Lola Sani Matazu, shin ko ya manta da gyaran hanyar mu ne ta unguwar Tofa? Sakon mana gaba kuwa ya ce salam, ta dai faru ta ƙare shari'ar Kano, shin ko mai rara zai ce? Sako daga kawun Lawan zan kafi Kubau. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko su cigaba tuna shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 1212 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki babu kiran yan ku dawo gida ba tsiyo su kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju ko su kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A ku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan tarewayin hauro biya an yi tabɗin ta kwai a zurwa da bolan dina baya ya gabale da dulgujin ƙurƙa ungwa a zaɓi zangan dubun bibiya da daɗi shirin ugwawa da kuka totsiya mar dangi da dangirai yan gandora da gwakai iya ka zo su yi dimin daiman dibimu da hauroran hauro biyawa, amma a yar haru akwai tirjiyar alikikin ya ka kusa da wagga dirbada tarewa za ta kwadalle ta hana waga shuwara kan shifci. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.